Wa Zai Auri Jahila? Littafi ne da aka rubuta sama da shekaru 30, wanda shahararriyar marubuciya Hajiya Balaraba Ramat ta rubuta, da makaranta ke ganin ya taɓa rayuwar mutane da dama, musamman Malam Bahaushe. Tun a wancan lokaci mutane da dama sun yi ƙoƙarin amfani da wannan littafi wajen mayar da shi fim saboda saƙonnin da yake ɗauke da shi.
Kan wannan littafin Wa Zai Auri Jahila. Wato yadda na dinga jin sunan littafin nan a baya, sai na riƙa tunanin kamar ma an taɓa yin sa da maimaita shi za a yi kawai. To amma kaga wannan yana nuna cewa ƙarfin yadda littafin ya karɓa a gurin mutane shi yasa har za ka riƙa ji a ranka cewa kamar an taɓa yin fim ɗin. To kamar yadda muka sani dai, wadda ta rubuta littafin nan uwa ce a gare mu a masana'antar nan, nan muka zo muka same ta. Kuma da su aka riƙa gwagwarmaya har wannan masana'antar ta tsaya da ƙafarta. Ni ba na kira sunanta mami kawai nake ce mata saboda
Da Juwairiya mun samu lokaci mun tattauna sosai akan adaptation, ya ma ake adapting littafi, wanda shine nan matsarin yake. Marubuci sai ga kamar ba a yi littafin sa adalci ba, bai yi tunanin cewa kuma akwai abin da ake buƙata mai kallo ya gani kafin ya fahimci me ake so ba. Mostly ana ake samun matsala. So Hajiya, ina tabbatar miki da cewa za a yi adalci, amma na screen yawa, saboda akwai wani abun da sai dai a ce za a zanno da jarumin yana ba da labari, wanda kuma wannan a fim ba daidai ba ne.
An shirya bikin miƙa wannan littafi ga mai shirya fina-finai Abdul Ahmad, wanda zai yi amfani da saƙonnin da ke cikin littafin wajen nuna shi ga al'umma. Marubuta, masu shirya fina-finai da sauran masu ba da umarni ne suka halarci taron, inda suka bayar da shawarwari da dama ga wanda ya karɓi littafin domin amfani da su wajen shirya fim ɗin da aka yi masa laƙabi da sunan littafin.
Dalilin da ya sa muka zaɓi wannan littafin shine kamfanin Abnur Entertainment, kusan duk wanda yake bibiyar mu ya san mun karkata ne akan social issue, kuma 70% ɗinmu za ki ga fina-finai ne na mata. So a irin littattafan da muke bi sai muka ga Waye Zai Auri Jahila. Farko gaskiya title ɗin ne shi ya ja ni. Bayan title ɗin ya ja ni, sai muka zauna, sai na sa su Amina, su wannan suka karanta, ni ma na karanta, sai na ga saƙon da yake cikin littafin. Wannan ya sa ya ƙara jan hankalina na mu mallaki wannan littafin. Kuma yadda muka mallaki littafin nan, ba muna kallon littafin in muka yi fim ɗin me za mu samu ba ne. Mu ma muna son mu kafa wani record ne a kamfanin Abnur da mu muka yi wannan fim ɗin na Waye Zai Auri Jahila. Kuma lokacin da za mu yi wannan taron sai na ce a ba za mu gayyaci jarumai ba, mu tara directors da marubuta.
Masu bayar da umarni irin su Malam Aminu Saira na ganin cewa yin amfani da wannan littafi zai taimaka wajen faɗakar da al'umma, musamman a wannan lokaci.
Duk abin da aka ce ya karɓu a cikin al'umma, to na farko za ka fara jin a ranka za a yi nasara. Sannan kuma in ka duba haɗakar da aka yi, combo ɗin tsakanin marubuciyar littafin da kuma kamfanin da za su yi shi na Abnur Entertainment, an san cewa ba sa ƙwauro wurin samar da fim. To wayannan abubuwan biyu da suka haɗu shi sa nake ji a raina in Allah da za a samu nasara insha.
Bayan kammala wannan taro, Hajiya Balaraba Ramat ta miƙa wannan littafi ga kamfanin Abnur Entertainment domin yin amfani da shi wajen maida shi faifan bidiyo da miƙa saƙon da ke ciki ga al'umma. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.